Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 28, wanda Khalisat Haidar da Aisha suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Bai ce mata komai ba yana tada motar suka yi gaba. Lokaci-lokaci yake juyowa yana kallon yadda ta tsuke fuska. Murmushi kawai yake yi yana tuƙin. Batul kam ko sau ɗaya bata juyo ta kalle shi ba sai ma window da ta juya tana kallon waje. Hannun shi ya miƙo ya kamo nata cikin nashi har lokacin bata juyo ta kalle shi ba. Wai a dole fushi take yi saboda an ƙi barinta a gidan gilas. Gaban wani fruit stall ya yi parking, sai sannan ya sake mata hannu ya fita. Ba a jima ba ya dawo riƙe da paper bags da fruit a ciki. Daga bayan mota ya zuba su ya zagayo ya shiga ya tada suka tafi. Har lokacin Batul rai a haɗe yake. A hankali ta juyo da kanta suka haɗa ido. Tsuke baki ta yi ta ɗauke kanta da sauri. Ganin yanayin fuskarta bai san lokacin da dariya ya ƙwace mishi ba. Dariya sosai ya shiga yi har da dukan sitiyarin motar. Juyowa ta yi tana kallon shi da idanuwanta da suka cicciko. Ganin yana kallon ta bai ce komai ba ta kifa kanta a cinya ta fashe da kuka. Kuka sosai take yi kamar wacce aka zane. Dariya hakan ya bashi. Dakewa ya ce, "Me ya faru kike yi wa mutane kuka? Me aka yi miki?" Ba ta ɗago ba sai ma ƙarawa da ta daidai nan ya yi fakin. Ƙofa ta buɗe za ta fita ya fusgo ta. Ɗago kanta ya yi yana kallon yadda leɓɓanta suka yi ja gaba ɗaya tsabar kuka. Kallon idonta ya yi a serious magana ya ce, "Me ya same ki?" Fashewa ta yi da wani sabon kukan, janyo ta ya rungume ta jikin shi. Babu abin da take sai sauke ajiyar zuciya jin ta a kwance a kan faffaɗan ƙirjin shi. Har sai da ya ji ta yi shiru sannan ya ɗago ta yana kallon fuskarta ya ce, "To ki gaya min me yake damun ki kike kuka?" Turo baki ta yi ba tare da sun haɗa ido ba ta ce, "Ba kai ne kake min dariya ba kuma ka ce ba zan tsaya a wancan gidan ba." Bai san lokacin da dariyar ya sake kubce mishi ba. Rai a ɓace ta tsaya tana kallon yadda ya dage yana mata dariya, a fusace ta buɗe ƙofar motar ta fice. Ba ta tsaya a ko'ina ba sai da ta shige ɗakinta, kan gado ta faɗa ta ci gaba da kukanta. Sai da ya gama dariyar shi ya fito daga cikin motar. Abubuwan da ya siyo da kuma waɗanda suka ɗebo a can gidan ya kwaso sannan ya rufe motar shi ma ya shigo gida. A kan kitchen island ya zuba kayan da suke hannun shi ya haura sama direct ɗakin Batul ya wuce. Kwance ya tarar da ita ta kife kanta har lokacin kuka take. Hannu ya sa ya ɗago ta yana kallon ta ya ce, "A kan na ce ba za ki zauna matata a gidanta ba, shi ne kuma kawai za ki zo ki ta mutane kuka. To ai ni dariya ma kika sa ni." Ɗan murguɗa bakinta ta yi ta janye jikinta ta juya mishi baya, murmushi ya matsa inda take ya rungumo ta. Ajiyar zuciya ya sauke jin ƙamshin jikinta mai daɗi, cikin sanyin murya ya ce, "To shi kenan ki yi haƙuri, zan tambayi matata idan ta ba ki izinin zama a ciki sai ki je can ki zauna." Wani baƙin cikin ne ya sake turnuƙe ta na jin ambatar matarsa da yake yi. Ɗan ƙaramin tsaki ta yi daga ciki ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da ya yi mata. Ta miƙe ta shige toilet ta rufo ƙofar da ƙarfi. Dariya ma yarinyar gaba ɗaya take ba shi idan tana yin wani abu. Waje ya samu a kan gadon ya yi kwanciyar shi abin shi. Ta fi minti 30 cikin toilet ɗin tana zaune a cikin bathtub. Sai da ta yi wankan tsarki sannan ta yi normal wanka ta fito. Ganin daɗewar da ta yi ne ta san ya bar ɗakin. Tana ɗaure da towel a jikinta, ɗaya kuma tana goge gashin kanta ta fito. Gaban mirror ta je ta jawo stool ta zauna tana goge-gogen gashi. Sunkuyawa ta yi ta ɗauko hand dryer, ɗagowar da za ta yi ta hango mutum a jikin mirror, wani irin ƙara ta fasa. Za ta koma cikin toilet ɗin da ba ta yi tunanin yana nan ba har lokacin. Da hanzari ya miƙe ya riƙe ta. Kan ta shiga bayin kuka ta fashe za ta silale ƙasa, ta ɗan tsorata sosai. Ƙafafuwanta duk sun yi sanyi. Tsam ya riƙo ta ya ce, har lokacin kuka take, hannu ya ɗaura a bayanta. Ya shiga bubbuga mata baya, a kunne ya dinga raɗa mata addu'o'i har ta samu nutsuwa.
Ce mata ya "Ki yi haƙuri, ni ba na yi niyyar na tsorata ki ba ne." Kan gado ya mai da su suka zauna, kallonta kawai yake. Gashinta da ke ɗigar ruwa ya kalla, sannan ya kalle ta ya ce, "Wankan me kika yi?" Wani kunya ne ta ji ya kama ta don ta gano inda tambayar shi ya nufa, ta haɗe rai ta ce, "Ni wanka na yi." Tsayawa yana kallon ta ya ce, "Ba ki ji tambayar da nake miki ba ne ko ni sa'an wasan ki ne? Na ce miki wankan me kika yi?" Ƙwace jikinta ta yi daga nashi za ta tashi ya fusgo ta, haɗe rai ya ce, "Na fara miki wasa ko?" Baki ta zumburo ta shagwaɓe fuska ta ce, "Yaya Abu, ni wanka kawai na yi." Hannu ya sa cikin gashinta da yake jiƙe ya yamutsa hannunsa ya fito a jiƙe. Ya kawo gaban fuskarta ya ce, "To wannan kuma na meye?" A hankali ta ɗago kai ta kalle shi, ta ga babu alamun wasa a fuskar shi, ta ce, "Kaina ya yi datti ne, shi ne na wanke." Murmushi ya yi kawai ya sake ta ya hanyar fita. Har ya je bakin ƙofa ya juyo yana kallon ta ya ce, "Kin iya haɗa fruit salad?" A hankali ta kaɗa mishi kanta ta ce, "Na iya." Ya ce, "To ki haɗa min, kuma daga yau kar ki sake gaɗa min kai, in na miki tambaya kawai ki bani amsa." Kamar yarinya ƙarama haka ta kaɗa mishi kan. Yana fita ya sauke ajiyar zuciya. Ita ma ta sauke ajiyar zuciya ta koma gaban mirror ta yi ‘yan shafe-shafenta, ta gyara gashinta, ta kame shi waje guda. Kaya ta canja, ta sa ash wando da pink top ɗinta. Hijab ta ɗauko, sannan ta shimfiɗa abin sallah ta hau rama sallolin da ake binta. Ta daɗe a zaune tana azkar. Tana gamawa ne ta naɗe abin sallar kenan aka turo ƙofar ɗakin. A tsorace ta juyo ganin waye, da sauri ta sake abin sallah hannunta ta ce, "Yanzu zan fito in yi." Da gani ka san ba ta da gaskiya. Murmushi ya yi kawai yana kallon sallayan, ya ƙaraso gabanta ya ce, "Ba na hana ki sa min hijabi a gidan nan ba?" A gigice ta ce, "Sanyi nake ji ne shi ne ya sa na saka." Da kanshi ya ƙarasa inda take tsaye ya cire mata hijabin ya ce, "To yanzu ki wuce." Ba musu ta yi gaba, ya biyo ta a baya. A tsorace ta dinga tafiya, kaɗan-kaɗan ta riƙa juyowa don yana bayanta. Tana juyowa ne suke haɗa ido, ya ta ɗauke nata har ta iso kicin ɗin. Paper bags ɗin ta gani a kan island ɗin ta shiga bubbuɗewa, fruit ne iri-iri a ciki. Ciccire su ta yi, ta ɗebi waɗanda za ta yi amfani da su, ta maida sauran a firij. Sai da ta fara ɗaura syrup a kan wata tukunya ta ɗebi fruit ɗin ta yi hanyar sink da su ta wanke. Ganin kwakwa a ciki ya sa ta tuna da abin da Anty Amna ta ce mata ta haɗa ta sha. Sai da ta fara jiƙa ayar sannan ta wanke fruit ɗin ta shiga yanka su. A firij ta saka, sannan ta ɗauko coconut breaker ta fasa kwakwar. Ta kankare ta haɗa ta markaɗe su a blender da dabinon. Tana gamawa ta ciro fruit ɗin da ta yanka ta zuba a glass bowl, sannan ta zuba syrup ɗin da ya ji flavours iri-iri a ciki. Juice ɗin ta haɗa ta tsiyaye kaɗan a cikin tumbler, ta juye sauran a cikin jug ta saka a firij. A tire ta ɗaura bowl ɗin fruit salad ɗin da spoon ta ɗauka za ta fita kenan ya shigo kicin ɗin. Yana kallon ta ya ce, "Har kin gama?" Kai ta gyaɗa mishi. Amsar tire ɗin ya koma cikin kicin ɗin ya ajiye. Shi ma ya zauna ya ɗauki spoon tare da ɗiban fruit salad ɗin ya kai baki. Lumshe ido ya yi ya ce, "Taste ya yi daɗi gaskiya." A hankali ya buɗe su yana kallon ta ya ce, "Na gode, ya yi daɗi." Murmushi ta yi mishi kawai ta ɗauki tumbler ɗin da ta zuba juice ɗin a ciki za ta fita, yana kallon ta ya ce, "Ke ba ki sha ne?" Kai ta girgiza ta nuna mishi abin da ke hannunta ta ce, "Ni wannan zan sha." "Me shi wannan ɗin?" ya tambaya tare da tsare ta da ido. Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "Coconut juice ne." Murmushi ya yi tare da ce mata, "Ai ba shi kaɗai Anty Amna ta ce ki sha ba, har da fruit ma na ji ta ce ki sha." Sai lokacin ta tuna da ya ji abin da ake ce mata. Kunya ne ya kama ta ta ce, "Ni wannan nake son sha." Alama ya yi mata da ta zo ta zauna, ba musu ta dawo ta zauna a kan kujerar da ke facing ɗin shi. Ɗaya spoon ɗin ya miƙa mata. Ansa ta daga hannun shi tana kallon shi ya ce, "Sha mana." A hankali ta dinga tuttura fruit salad ɗin har sai da suka gama a tare. Ya ce, "To zuba min wannan," ya ce mata. Wani tumbler ɗin ta ɗauko ta tsiyaya mishi a ciki, karɓa ya yi tare da kashe wutan kicin ɗin ya janyo hannunta suka yi waje. Har suka isa falo, nan ma duk ya kashe wutan sai TV kawai da yake aiki. Sai da ya zauna a ƙasa sannan ya fusgo ta jikinsa. A tsorace ta riƙe tumbler ɗin da hannayenta tana tsoron kar drink ɗin ciki ya zube. Gashinta ya baje ya sa fuskar shi yana shaƙar ƙamshin turare.
Take jikinta ya fara rawa. Ba tare da sun haɗa ido ba ta ce, "Yaya Abu, zan je in kwanta." Shi ma ɗin bai kalle ta ba, idon shi na kan TV ya ce, "A tsaye kike yanzu ne?" Shiru ta yi ta koma ta kwanta ta yi lamo a jikin shi. Sai da ya gaji don kanshi ya bar ta. Wajen ƙarfe 9 ta fara jin bacci ta ce mishi, "Yaya Abu, ina da makaranta gobe fa, zan je in yi bacci." Bai ce mata komai ba kamar bai ji ma me take faɗa ba. Ta sake maimaita mishi. Ɗago fuskanta ya yana kallon ta ya ce, "Kina damuna da surutu, na hana ki bacci ne?" Hawaye ne ya cicciko a idanuwanta ta koma ta kwanta. A ranta ta ji daɗi ma don ta yi sallah. A hankali ta dinga kuka ba ta san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. 11 ya kashe tibin car ya ɗauke ta kamar wata bebi. Ya sama da ita. A kan gadon ɗakin shi ya dire ta sannan ya ƙyale ta. Sai da ya shiga ya wanka ya dawo kan gadon. Jawo ta ya jikinsa tsam ya rungume sannan ya kashe musu wuta ya tofa musu addu'o'in bacci ya kwanta tare da rufa musu bargo. Tun lokacin da ya ɗauke ta dama ta farka duk ta tsorata ba kaɗan ba. Ganin inda ya kai ta maimakon ɗakinta ya ƙara rikita ta. Sai dai bata nuna mishi ta farka ba. Har ta ji ya dire ta a kan gadon. Sa'an ta Jidda kuwa tun da aka kwanta bacci bata tashi ba sai da ta ji motsin ana taɓa mata ƙofa. Tashi ta yi daga kwanciyar ta zauna da wuri. Malamin nasu ne ya ƙaraso da wani ɗan roba a hannun shi. Waje ya samu ya zauna daga bakin gadon tare da washe mata haƙora yana jan carbi. Matsawa ta yi daga baya tana kallon shi ta ce, "Malam, lafiya?" Dariya ta bashi ya ce, "Ai duk lafiyar ce ta kawo haka." Roban da ke hannun shi ya miƙo mata ya ce, "Ko ba biyan buƙata kike nema ba?" Kai ta gyaɗa mishi ba tare da ta ce komai ba. Ganin yadda take ya sa shi murmushi ya ce, "Wannan wanka za ki shiga ki yi da shi, sannan wannan turare za a yi miki da shi, kuma babu ke babu yin sallah har na kwana ɗaya." Kallon shi ta yi ta ce, "Kana nufin yau baki ɗaya ba zan yi sallah ba?" Gemun shi ya shafa ya ce, "Ƙwarai kuwa, har ma da gobe." Karɓa ta ta ce, "To ka je, in na yi wankan zan yi turaren." Kai ya girgiza mata ya tsare ta da ido ya ce, "Ai yanzu za ki shiga ki yi ki fito, mu za mu yi miki turaren." Ba musu kamar wata wawiya ta karɓi robar da aka yi tsubbace-tsubbace ta shiga toilet ɗin. Yana nan zaune ta fito da ɗaurin ƙirji sai wani ɗan zani da ta rufa lokacin har an kawo kaskon da za a yi turaren da shi. Babu abin da yake yi sai binta da ido. Gaba ɗaya ta tsargu da shi, ce mata ya yi ta cire towel ɗin da ke ɗaure a jikinta. Ba musu kamar shashasha ta cire wanda yake kan nata kawai. Kallonta ya tsaya ya ce, "Duka za ki cire?" Wani kallon raini ta bi shi da shi ta ce, "Wannan kawai zan cire, in za ka yi hakan malam ka yi kawai." Dariya kawai ya miƙe ya dinga kumbuɗa garin maganin nan cikin wuta. Cikin lokaci ƙanƙani ɗakin ya gauraye da hayaƙi. Ba a ganin komai, kanta ya fara juyawa kamun a ce komai kan nata ya juyar da ita. Shi ya kinkime ta ya ɗora ta a kan gadon sai da ya gama asiran shi sannan ya fita. Bacci ɓarawo ne kawai shi ne ya sace Batul don bata san lokacin da ta yi shi ba. Da asuba ma tana jin Abu ya kwantar da ita a jikin shi ya gyara mata kwanciya sannan ya shiga toilet yin wanka. Tana jin shi ya gama shirinsa ne ya fice masallaci. Yana fita ita ma ta miƙe a guje ta yi nata ɗakin, toilet ta faɗa ita ma ta yi wankan ta ɗaura alwala. Sannan ta fito ta tada sallah. Abu na dawowa masallaci ɗakin shi ya nufa, murmushi ya ganin bata nan ya nufi ɗakinta a hankali ya tura ƙofar ɗakin. Ganin tana sallah ya sa shi jawo mata ƙofar ya koma falo ya yi kwanciyar shi. Sai da ta gama 'yan shafe-shafenta ta tattare ɗakin sannan ta sake kaya ta sauko kicin. Breakfast ta shiga haɗa musu lafiyayye. Cikin salad ne sai kunun gyaɗa da sauransu. Ido ya lumshe jin ƙamshin abincin ya cika gidan. Sai da ta gama ta jera musu komai a kan dining falo ta ƙaraso nan ma za ta yi 'yan gyare-gyare. Ganin shi a kwance ya sa ta tsayawa tana kallon shi. Lumsassun idanuwan shi ya buɗe ya sauke a kanta. Da sauri ta durƙusar da kanta ta kasa ci gaba da kallon shi, kunyar shi take ji gaba ɗaya.
Guje ta juya ta haura sama ta rufo ƙofa. 10 da wani abu bayan ya shirya ya yi ɗakinta ya ganta a zaune a kan gado da waya a hannu, ga jakanta daga gefe. Da alama ta gama shirinta. A hankali ta ɗago ta kalle shi, ta mai da kanta ta ci gaba da abin da take, shi ma kallon nata yake. Ya ce, "Ba ki da class ne yau?" A sanyaye ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ina da shi ƙarfe 11." Ya ce, "Kin ci abinci ne?" Kai ta gyaɗa mishi alama a'a. A ɗan tsawace ya ce, "Ki min magana mana, ina miki magana kawai kina gyaɗa kai. Sauko maza ki tafi ki yi breakfast." Ganin ba wasa a tattare da shi ya sa ta yi maza ta ajiye wayar ta yi hanyar waje. Sai da ta yi gaba sannan ya biyo ta. Shi ya fara jan kujera ya zauna, sannan ita ma ta ja ta zauna. Kunun ta fara mishi serving ta miƙa mishi, sannan ta ce, "Me za a zuba maka?" Binta kawai yake yi da kallo, ta dinga jin wani iri. Ya yi murmushi ya ce, "Duk abin da kika ga dama." Plate ta jawo ta zuba mishi duk abin da ta girka, sannan ta zuba nata. Ita ta fara gamawa amma ba ta tashi ba har sai da ta jira ya gama. Sai da ya miƙe yana goge bakin shi ya ce mata, "To tashi mu tafi." Miƙewa ta ita ma ta haura sama, ba a jima ba ta sauko riƙe da jakarta a hannu da mayafi. A cikin mota ta tarar da shi. Ta shiga ya tada suka tafi. Shiru cikin motar, babu mai cewa kowa komai. Ƙira'ar Shiram ce da ke tashi yana karanta Suratu Yusuf. Sai da ya fakin cikin makarantarsu sannan ya rage volume yana kallon ta ya ce, "Wane lokaci za ki gama lecture yau?" Kafin ta yi magana ya ce, "Ko ma dai yaushe ne, ga waya nan. Sai ki kira ni lokacin da kika gama." Ya miƙo mata wayar shi da kuɗi a sanyaye ta karɓa don ba ta son irin kallon nan da yake yi mata. Har sai da ta shiga class tukunna ya ja motar shi ya bar premises ɗin makarantar. Yana tafiya wayan shi ya hau ringing, sai a lokacin ya tuna da Ajidde. Ganin ita take kiran shi ya sauke ajiyar zuciya ya receiving ya sa a kunnen shi. Ƙarfe 4 saura ya kira Batul a wayar shi da ya bata. Ba ta ɗaga ba har sai da ya sake kira a karo na uku, tana ɗagawa ya ce, "Kin gama?" Eh ta ce. Ya ce mata, "To shi kenan, ga ni nan." Daga haka ya katse wayar. Da sallama ta shigo motar tare da ce mishi, "Ina wuni?" Bai amsa ba sai jeho mata tambaya da ya ce, "Ina kika shiga na kira ki har sau biyu ba ki yi picking ba?" A hankali ta ɗago idanunta ta ce, "Sallah nake." Kasa ƙarasawa ta ganin irin kallon da yake yi mata, ta yi saurin durƙusar da kanta. Murmushi ya ɗauke idon shi daga kanta ya tada motar. Jin bai ce komai ba ya sa ta sake cewa, "Wayan ne fa yana silent, ni kuma ban sani ba. Shi ya sa ban yi picking ba." Juyowa ya da lumsassun idanuwansa yana kallon ta. Ya ce, "Na ce miki wani abu?" Ɗauke kanta ta ganin irin murmushin da ke fuskar shi kamar jiya. Haka yau ma ya sa ta yi mishi fruit salad da magariba. Bai shigo ba sai wajen ƙarfe 8 har an yi sallar isha. A kicin ɗin ya tadda ita. Sai da ya jira ta gama ya ɗau tire ɗin tare da kamo hannunta suka yi ɗakin shi. Bayi ya nufa ya bar ta a tsaye a ɗakin duk a tsorace. Ya tsaya daga bakin ƙofa ya juya yana kallon ta ya ce, "Kar ki kuskura ki fita." Marairaice fuska ta yi. Ya juya ya shiga bayin, alwala ya ɗauro ya fito ya same ta inda take tsaye har lokacin ya ce, "Ki shiga ki yi alwala." Haɗe rai ta ce, "Ni fa na yi sallah." Ya yi mata wani irin kallo ya ce, "Ai na sani. Kadda ki gaya min ba kya alwala kike kwanciya." Shiru tai tana kallon shi. Prayer mat ya ɗauka ya shimfiɗa. Ta nufi bayin a sanyaye ta ɗaura alwala ta fito. Daidai nan shi ma ya shigo ɗakin riƙe da hijab ɗinta ya miƙa mata. Karɓa ta ya ce, "Nafila za mu yi, ko shi ma ba kya yi?" Turo baki ta ba ta ce komai ba, ya murmushi ya hau kanta abar sallar. Kamar mara laka haka ta bi shi tana ƙoƙarin sa hijab ɗin da ya ba ta. Sallah raka'a biyu ya ja su. Ya daɗe yana addu'a, bayan sun sallame sannan ya juya yana kallon ta, murmushi ya yi ganin yadda ta yi jigum, ya shafe addu'ar ya miƙe. Ya ɗago ta ya kai gado ya kwantar da ita ya ce, "Ki bacci yanzu yanzun nan." Rufe ido ta yi da sauri, shi ma ya hau gadon ya kwanta. Yau ma jawo ta jikin shi ya kwantar da ita, ya sa musu dim light tare da janyo system ɗin shi ya kunna yana danne-danne. Wajen 11 ya kashe yana kallon ta. Ya ga yadda ta rintsa ido wai ita bacci take, dariya ma ta bashi.
Ya ɗaura lips ɗinsa a hankali a kan nata, numfashinta ne ta ji ya fara yin sama-sama jin abin da ya yi, ai da sauri ta buɗe ido ta marairaice ta ce, "No Yaya Abu, don Allah ka ƙyale ni, ina cikin." Bai bari ta ƙarasa abin da za ta faɗa ba ya bige mata baki da ɗan yatsan shi ya haɗe bakin shi da nata. Rikicewa ta yi jikinta ya ɗau rawa sai cewa take don Allah ya ƙyale ta. Ihu ta saka jin yana neman raba ta da kayanta, cikin wani murya da ta ƙara tsorata ta ya ce, "Idan ba ki min shiru ba sai na mare ki yanzu yanzun nan." Tsit ta yi jikinta na rawa don mugun tsoron shi take. Riƙe hannunsa ta yi hawaye na bin kuncinta, cikin rawar murya ta ce, "Don Allah don Annabi Yaya Abu ka yi haƙuri." Tausayinta ne ya rufe shi sai dai bai ce mata komai ba don bai jin zai iya ƙyale ta yau. Ba ta gama ruɗewa ba sai da ta ga alamar da gaske yake. Kuka ta dinga yi kamar ranta zai fita, jikinta na rawa tana kiran sunan shi tana haɗa shi da Allah ya bari. Ko kaɗan Abu Turab bai san ma abin da take cewa ba, ya yi nisa yau kam. Tuni ya dawo mata kamar wani zautacce shi ma yana roƙonta. Haka suka haɗu suna ta roƙon juna. Kokawa ta shiga yi da shi ganin baya gane abin da take cewa, nan kuma ya nuna mata ai ba ƙarfinsu ɗaya ba. Tana ji tana gani Abu Turab ya raba ta da alfaharinta. Azabar da bata san da shi ba ma ta dinga ji wannan lokacin, ta yi roƙo har ta gode wa Allah amma ya ƙi ƙyale ta. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa, daga ƙarshe ta ji kamar numfashinta zai ɗauke. Sai da ya ji daidai sannan ya ƙyale ta. Ya daɗe a kwance a gefenta idanuwan shi a lumshe yana sauke numfashi a hankali. Har cikin ransa yake jin yadda take kuka a wahale muryarta bai fitowa. Duk ya ji bai kyauta mata ba ga wani nauyinta da yake ji. A hankali ta samu ta miƙe da ƙyar tana neman sauka daga kan gadon, ya jawo ta zuwa jikin shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri Fatima." Ta fashe da kuka sosai har da shashsheƙa. Lumshe ido ya yi ya rungume ta tsam a jikin shi. A firgice ta tashi daga baccin da ta kwanta don ba ta san sanda ta yi shi ba. Ɗakin ta ƙarewa kallo gaba ɗaya sai a sannan ta fara tariyo abin da ya faru jiya. Ba ƙaramin tsoro ne ya kama ta ba, jikinta na rawa ta jawo wayarta da ta sa a ƙarƙashin filo. Ta ga ƙarfe 9 na safe. Da sauri ta shiga dudduba kanta a hankali a tashe. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ba ta ga alamar komai ba. Ɗakin ta sake ƙurawa ido tana nazari. Ta ga jakanta a buɗe an barbaje kayan ciki. Miƙewa ta yi ta isa inda jakar yake da sauri tana dubawa. Ta ga an yashe duka kuɗin da ke ciki. A guje ta fito daga ɗakin, kalle-kalle ta tsaya yi ganin ɗakuna da yawa a jere. A guje ta bankaɗe ɗaya ta shiga, gabanta ne ya faɗi ganin irin kwanciyar da yayarta ta yi. Yaya Zee ita ma tana kwance tana ta lakaɗar bacci abinta. Duka ta ɗaka mata a baya ta ce, "Yaya Zee ki tashi dalla kin kwanta sai faman bacci kike yi." Da ƙyar ta iya buɗe ido tana kallon Ajidda da ke tsaye kanta ta koma kallo. A firgice ta tashi ta ce, "Ke meye za ki zo kina min ihu?" Wani irin kallo Ajidda ta dube ta da shi, wani zufa na keto mata ta ce, "Dalla ki tashi kin kwanta bacci sai ka ce gawa. To mutumin nan wallahi ɗan damfara ne gaba ɗaya. In za ki farka ma ki farka ki san inda dare ya miki." A firgice ta sauko daga kan gadon sai a lokacin ta lura da kayanta da ke zube a ɗakin. A wulaƙance ta kalli Ajidda ta ce, "To kuma meye na hargitsa min kaya?" Wani dogon tsaki Ajidda ta ja ta ce, "Dalla can ba ki ji me na ce miki ba? Wannan taƙadarin da kuka kawo mu gunshi ba malami ba ne, macuci ne, ɓarawo." A rikice Yaya Zee ta shiga duba kayan nata da ke zube. Wani irin ihu ta kurma tana faɗin nashi ta shiga uku. Kafaɗun Ajidda ta kamo tana ihu ta ce, "Ke ya cuce ni mutumin nan gaba ɗaya ya cuce mu. Har gwalagwalai ɗina fa akwai a cikin jakar nan ya kwashe, na shiga uku." Tsaki Ajidda ta ja ta janye hannun Zee daga jikinta. A guje Zee ta juya ta bar ɗakin. A bakin ƙofa ta ci karo da su Momi, su ma sun fito suna jin ihun da suka yi. Anty Zainabu ce ta riƙo ta ta ce, "Ya aka yi? Ki faɗa min ihun me kike yi?" Babu abin da Zee take yi in ban da ihu sai cewa take, "Mun shiga uku." Ajidda suka hango ita ma tana tahowa duk ta birkice. Momi ce ta ƙarasa gun Ajidda ta ce, ta taɓa baki ta ce, Oho, malamin nan naku ai ɗan 419 ne, ya kwashe mana komai namu, ni dama tun farko ban yarda da shi ba. Tun farko ma wai wa ya haɗa ku da shi? Hannu Momi ta ɗaura a ka suka yi ta kurma ihu. Gaba ɗaya falon da aka fara kai su suka je, ko kafet ɗin ma da aka shimfiɗa ɗazun babu bare alamar mutum. Wani sabon kukan suka sake sawa, wannan karon har da Zainaba. Don takaici a Jidda kasa cewa komai ta sai ido da ta zuba musu tana gumi. Sun kai minti 30 suna abu ɗaya. Tsaki ta ja ta miƙe tana kallon su, daga ƙarshe ta ce, "In za ku tashi mu nema kanmu mafita ku tashi, don zai fi mana da wannan zaman kukan mara amfani da kuke yi." Darnannun idanuwansu suka ɗago suna kallon ta suka ce, "To ya za mu yi?" A kufule ta ce, "Ku zauna ku yi ta kuka." Ta juya ta koma ɗakin da aka sauke ta. Sauran kayan da ya bar mata ta kwaso su a akwatin ta fito janye da kayan da ido suka bi ta dukkaninsu har ta zo ta wuce su. Da hanzari suka miƙe suka yi ciki, su ma suka tattaro nasu komatsan. Kiciniyar buɗe gate ɗin suka tarar da ita tana yi. Juyowa ta ta kalle su ta ce, "Ɗan iskan ta waje ma ya rufe mu. Yanzu sai an samu wani ya haura ya buɗe mu. Momi, duk ke kika janyo mana wannan abin, kika wani ce mishi har miliyan 50 za mu ba shi. Ai ko yana da niyyar aikin dole shaiɗan ya ruɗe shi da tunanin muna da kuɗi ya yi mana sata. Ni kam na ce ba shaiɗan ba, ai kaɗan ma kuka fara gani. Yanzu sai ku san yadda za a yi a buɗe a fita daga nan." Hawaye Momi ta share ta ce, "Wallahi Zainab da Zainabu ne suka samo shi, ban san a ina ba. Shawara suka yanke da a yi hawa-hawa sai mutum ɗaya ya dira ta waje ya buɗe su. Momi ce ta fara tsugunawa, Zainabu ta haye kanta sai Zee. A Jidda ce ta samu ta durgo sarƙar da aka rufe ta buɗe su suka fito. Ba a jin motsin kowa sai kukan tsuntsaye. A haka suka fito suka kama hanya. Sai da suka yi tafiya mai nisa duk sun galabaita har sun fara canja kamanni tukunna suka ga wata mota da aka kwaso dabbobi a ciki. Tsaida mai motar suka yi suka ce mishi ya kai su cikin gari. Cikin dabbobin nan haka suka kutsa suka zazzauna, duk wari ya ishe su. A Jidda dai kasa kukan ma ta yi don takaici. Sai da ya kai su cikin gari sannan Momi ta ciro kuɗi ta ba shi don bai wuce 500 ba. Sai da suka nemi abinci suka ci, daga nan suka fara tunanin yadda za su koma gida. A Jidda ce ta ce, "Mom, ni fa ba zan kuma kwana a garin nan ba. Ku san yadda zan yi in koma, don in Aliyu ya gano ƙarya na yi mishi to kowa sai ranshi ya ɓaci." Anty Zainabu ce ta yi tagumi ta ce, "Yanzu abin da za a yi, akwai kuɗi a guna tunda shi ɗan iskan can bai shigo ya tsiyata mu ba. Amma kuɗin ba masu yawa ba ne, ba zai iya kai mu duka ba. Sai dai in za ki fara tafiya sai ki turo mana mu koma mu ma. Kamin nan za mu zauna a wajen Ayya har ki turo sai mu san abin yi." Da haka suka yanke shawara suka raka ta airport suka yankar mata tiket. Momi ta share zufa ta ce, "To ai yanzu sai mu koma gun mai mana aikin da ko? Don dama ba wai bai iya yin aikin ba ne, aikinsa ne yana ɗaukar lokaci kafin ya ci." Ko kallonta a Jidda ba ta yi ba, don abin duniya sun taru sun yi mata yawa ga uban asarar kuɗi da ta yi. Kuka Batul ta dinga yi tana sauke ajiyar zuciya a jikinsa. Ya kasa cewa komai don har cikin ranshi yake jin kukan nata. Daɗa rungume ta yi sosai ya ɗaura kanta a ƙirjinsa. A haka har ya samu ta yi bacci, amma har lokacin tana sauke ajiyar zuciya. Shi kam ya kasa rintsawa, ga shi yana son ya yi wanka amma ya kasa ɗauke ta daga jikinsa. Sai wajen ƙarfe 2 ya samu bacci ya ɗauke sa shi ma. Da asuba ya daɗe da tashi, har lokacin tana jikinsa ya kasa kwantar da ita yadda jikinta ya ɗau zafi. Kallonta yake yana kwantar mata da dogon gashinta da ya barbaje a hankali. Kamar ya maida ta ciki haka ya dinga ji. Wani irin feeling ke tattare da shi da ya kasa gane kowane iri ne. A hankali ya lumshe ido ya kissing ɗin lips ɗinta ya kwantar da ita ya shiga toilet. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da suka kumbura suka yi ja.
Jin ya shige toilet don tuni ita ma ta tashi. Sai dai bata nuna masa idonta biyu ba. Tashi ta yi yunƙurin tashi ta ji wani azababben ciwo, bakinta ta toshe don kar ya ji ƙarar da ta yi. Da ƙyar ta samu ta miƙe daga gadon ta tana ɗingishi ta fice daga ɗakin. Babu abin da take yi sai hawaye. Tana shiga ɗakinta, zani kawai ta iya ɗaurawa ta faɗa kan gado ta fashe da kuka abin tausayi. Sunan anti da baba ta dinga kira, ita kaɗai ta san abin da take ji a lokacin. Wani baccin wahala ne ya yi gaba da ita. Abu Turab na fitowa daga toilet ɗin ya ga bata ɗakin. Murmushi ya yi, hanyar ƙofa zai fita ya ji wayar shi yana ringing. Komawa ya ɗau wayan, da mamaki yake kallon screen ɗin ganin mai kiran shi. Yana ɗauka ya ji ta ce, "Hello baby, na dawo fa, yanzu na baro airport, ina hanya na ma kusa." Girar shi ɗaya ya ɗage kamar tana wajen. A gigice ya ce, "Ke hankalinki ɗaya kuwa? Ba ki ce min za ki dawo ba kawai kika ɗauko hanya kika taho." Da mamaki ta ce, "Haba baby, sai na ce maka zan dawo? Banda haka ma kwananmu nawa ba mu haɗu ba, ko ɗokin ganina ma wato ba ka yi." Ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, "To shi kenan, na ji." Da haka ya katse kiran, ya jefar da wayar a kan gado, hannu ya sa ya baje gashin kanshi ya lumshe ido. Duk ya rasa abin yi ma, gaba ɗaya kansa ya ɗaure. Idanun shi ya faɗa a kan bedsheet ɗin da ya yi staining. Ɗan tsaki ya ja ya yaye bedsheet ɗin ya yi toilet da shi ya jefa cikin washing machine. Fitowa ya canja wani. Ya juya kenan zai koma toilet a Jidda ta turo ƙofa ɗakin ta shigo, wani iska mai ɗumi ya furzar daga bakin shi. A guje ta ƙaraso ta rungume shi cike da farin ciki. Murmushi ya ƙirƙira yana kallon ta kawai ta ce, "Babe, jikin Mommy alhamdulillah. Duk ita ce ma ta takura sai na dawo, wai ta ji sauƙi. Ta ƙi bari na ma in je gidan 'yan uwa mu gaisa. Gaskiya na yi missing ɗinka sosai kuwa." Kallonta kawai yake, sai dai gaba ɗaya hankalin shi baya kanta. Kallon gadon ta yi ta ce, "A'a baby, kai ka canja bedsheet ɗin?" Kai kawai ya iya gyaɗa mata da sauri. Ɗagowa ta yi tana kallon fuskar shi ta ce, "Baby, to me yasa ka canja? Me ya same shi? Ai sabo ne, ni na shimfiɗa." Murmushi ya ƙaƙaro ya ce, ya yi ƙoƙarin controlling ɗin kanshi har kar ta gano ta ce. Ya ce, "Eh, kofi ne ya zube a jiki, shi ya sa na canja shi yanzun nan." Bata bari ya gama ba ta haɗa bakin shi da nata. Janye jikin shi ya daga nata ya zaunar da ita a kan gado yana murmushi ya ce, "Ina nan dawowa." Toilet ya shige ya yi saurin tura bedsheet ɗin cikin mashin ɗin ruwa don ya san halinta za ta iya zuwa ta duba. Da kanshi ya dirje sannan ya maida cikin washing machine ɗin. Fitowa ya same ta a zaune inda ya bar ta. Shi fa gaba ɗaya hankalin shi ya koma gun Batul. So yake ya ga halin da take ciki. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta har ta yi bacci a wajen. Ta yi bacci wajen ƙarfe 8. Tana fara bacci ya sauke ajiyar zuciya ya janye jikinsa daga nata ya ɗauki makullin mota ya fice daga ɗakin. Kai tsaye ɗakin Batul ya nufa. Tana kwance a kan gado har lokacin bacci take. Amma kana gani ka san wahala ce kawai take. Wani tausayinta ne ya ji ya ratsa shi. Dab da bakin gadon ya tsaya ya ɗauke ta cak. Ƙara ta saki a tsorace ya saurin rungumo ta jikinsa. Har cikin ranshi ya dinga jinta. Ƙasa ya sauko da ita ya buɗe mota ya saka ta a ciki sannan shi ma ya zagaya ya shiga ya tada motar suka bar compound ɗin. Haɗe kai ta yi da gwiwa tana rera kuka a hankali, duk ya ma rasa me zai ce mata har suka isa. Ɗaya gidan nashi ya isa, yana gama fakin ya buɗe motar ya fito ya zagaya ta inda take ya buɗe. Ɗaukar ta ya kamar ɗazu suka shiga cikin gidan. Bai dire ta a ko'ina ba sai kan gado ya zauna kusa da ita. Cikin sanyin murya ya ce, "Na ce ki yi haƙuri kin ji?" Kuka take har da shashsheka. A hankali ya ce, "Na san da ciwo ko, amma ki yafe min." Ba ta ce komai ba ya lumshe ido yana shafa bayanta a hankali. Kwantar da ita ya yi. Jin ta yi shiru sai ajiyar zuciya take saukewa ya miƙe ya shiga toilet. Ruwa mai zafi ya haɗa mata ya fito ya ɗauke ta. Sai da suka shiga toilet ɗin ya fara cire mata zanin kenan ta riƙe da saurin, hawaye yana zubo mata ta ce, "A'a, ka bari ni zan yi da kaina." Ya ce, "Amma na san ba ki da lafiya, ki bari na taimaka miki." Ta fashe da kuka ta ce, "Ni kawai ka ƙyale ni." Bai ƙara bi ta kanta ba kawai ya fita ya ƙyale ta.
Bayan kusan minti 5 ya leƙo toilet ɗin ya ganta tana nan yadda ya bar ta. Bai ƙara bi ta kanta ba, ya cire zanin ya saka ta a cikin ruwan ɗumin. Ihu ta ƙwala jin wani sabon azaba, ta dinga kiran Anty tana yarfa hannu. Idonta rufe don ba za ta iya kallon shi ba. Sosai ya ji tausayinta. Ya san bai kyauta mata ba tunda ba haka ya yi ma Ajidda ba. Ko da yake ita wannan babu gardama ta ba shi kanta kamar jira take. Sau uku yana canja ruwan sannan ya taimaka mata ta yi wankan tsarki. Ta yi wanka ta wanke baki. Ta ɗauro alwala ya ɗauke ta suka fito. Rufe ta da bargo ya yi ganin yadda take rawar sanyi. Ya sauko downstairs don haɗo mata tea. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta sha tea ɗin ta koma ta kwanta. Makullin mota ya ɗauka ya fita zuwa pharmacy don siyo mata magani. Don ya ji yadda jikinta yake zafi. Ko kafin ya dawo har ta yi bacci. Ajiye ledar drugs ɗin ya yi ya zauna a gefenta yana kallon ta, sai lokacin ya tuna ashe fa bai yi sallah ba. Miƙewa ya da sauri ya nufi bayi ya ɗauro alwala ya fito ya shimfiɗa darduma ya yi sallah. Yana zaune a kan darduma har lokacin wayarsa ya fara ringing. Ya miƙe ya ɗauka ya ga Ajidda ce. Ɗagawa ya daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Baby, ina ka tafi haka ne har yanzu?" A taƙaice ya ce, "Ai na ga kina bacci ne shi ya sa ban tashe ki ba kawai na wuce." A ɗan shagwaɓe ta ce, "To ka dawo yanzu don Allah." Ya ce, "To shi kenan." Ta ce, "Babe, ban ga yarinyar nan ba tun da na dawo." Ya lumshe ido ya ce, "Eh, ba ta nan, tana gidan su wata ƙawarta wai tun da kika tafi." Ajidda ta taɓa baki a zuciyarta ta ce, "Allah ya sa ma ta yi ta tsayawa a gidan ƙawar tata." A fili kuwa cewa ta yi, "Ayya, ashe ta san mutane a nan." Kallon Batul da ke motsi ya da sauri ya ce, "Eh, za mu yi magana anjima, yanzu ina busy ne." Daga haka ya katse wayar ya nufi Batul da sauri. Kan gadon ya koma bayan ya ajiye kayan hannun shi, kallon Batul da ke bacci kawai yake yana lumshe ido tare da buɗe su. Ya daɗe sai kallonta yake yi, tausayinta yake ji a cikin ranshi. Bai san lokacin da wani murmushin ya kubce mishi ba. Tunawa da ya yi da ranar da ya fara haɗuwa da Batul har kawo jiya da daddare. Murmushi ne kawai yake yana girgiza kanshi, ya kwanta a gefenta ya jawo ta jikin shi ya rungume. A tsorace ta saka ‘yar ƙara tana ƙoƙarin tashi, rungumo ta ya daɗa yi jikin shi kamar wacce za a ƙwace ta a hannun shi. A kunne ya raɗa mata, "Ki yi shiru kawai ki bacci, babu abin da zan miki." Mai da kanta ta yi kan faffaɗan ƙirjin shi a sanyaye tana mai da ajiyar zuciya. Har lokacin zuciyarta bugawa take don ba komai ba ne a ciki banda tsoro kawai. Ta daɗe idonta biyu har sai da ta ga ya jima bai yi mata komai ba tukunna ta samu bacci ya kuma ɗauke ta. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu huta lafiya.